Ana duk ana masu wannan karar, amma su ba su san su kaza ce san ba ta san alhamdu ba. Ina fatan fahimta. Duk wannan abin da musulmi ke masa a Najeriya, wallahi ba san wannan karar abubuwan nan ba. Ko Lagos ai sai an ga dama a ba su mukami a Lagos din ma. Ban san yadda aka yi wai Peter Obi shi Lagos ba ne ma fa, ya aka yi ne wani abin? Ko ƴan uwa Yarbawa ba su fita zaɓe ba ne, ban sani ba. Amma ni na san musulmi sun fi yawa. Ko ya aka yi aka yi ne yau, saboda ko gwamna in ban da an so ɗaya da ya taɓa yin gwamna wanda shine Kirista a Lagos, gwamna ba a gwamna Kirista a Lagos. To mu sanya aka yi ta juye ta saba da juye ta haka nan ba. Amma duk wannan karar da ake mene, Kiristocin Najeriya ba su kalla ba. Wanda da sun haƙura, Goodluck ba muna gani aka zaɓi Goodluck ba? Eh, Goodluck ba musulmi ba ne, kuma a nan arewa aka zaɓe shi, ya samu ƙuroyi aka yi zaɓe. Amma haka kun rana tsaka suka ɗauko su suka wasa wukar da su yanka kansu da ita. Suka zo suka ce wai church must vote, wane ne killing in a Taraba, killing ina ne ina. In ma wannan matsalolin kidnapping ne da Boko Haram, wa sha wahalar shi? Ai ku Kiristoci ba ku sha wahalar wannan matsalar ba. Mu musulmi, mu yan arewa muka sha wannan wahalar. A Zamfara da Gusau da Birnin Gwari da Yobe da Maiduguri da Taraba da Sokoto da Kebbi, duk wannan kashe duk akan mai ke karewa. Masallatan mu ake ta konawa, duk wannan abun. Amma kullum su sai neman fitina, ba sa son zama lafiya mutanen nan. Suka zo ka ce wa ba yadda za a yi, kawai su sun haɗa kansu, church must vote. Eh, na ji wata pastor tana magana cewa an ce nasu ba shi da structure, mu za mu zama structure, we are going to be structure. Wane ne ku daga PB sai aka yi tafi. Ta ɗauka mutanen cocin ta ne kawai za su yi zaɓe, da yake ba suna da mental affection ko haka ba. Ta ɗauka mutanen cocin su ne kawai za su zaɓe ko yawwa. Shi ma wancan ya fito yana ta wani abin nan, sun ɗauka su isu ne za su yi zaɓe. Ba sa wa kansu adalci. Ya kamata mutum ya san matsayin kansa a rayuwa, ko ba haka ba? To in sun ɗauko musulmi kuma wai ma fa a wannan wasan kwaikwayo da aka yi ba su ma san me ake ciki ba. Amma abin da zai ba ku mamaki kuma takaici da ɓangaren mu, duk wani Kirista da ba ma guje bahaushen Kirista da babarbaran Kirista da bafulatanin Kirista da bahaushen Kirista da kare-kare Kirista da ɓashama Kirista da waye da na ko'ina, wai dukkansu sun canza wani matsala cewa coci kawai za su zaɓa. Dukkan sun san da cewa mutum ɗaya zaɓa cikinsu shine Peter Obi. Kuma duk sun alƙawari, sun shirya kuma sun aiwatar. A lokacin da mu musulmi wai sai ranar Juma'a da ake huɗu ba, wai a lokacin suke jin to wani abu bakin ciki ne. Lalle yana ba mu da wa'ayi, ba mu da mene updating a cikin rayuwarmu, ba mu san halin da ake ciki ba. A irin hakan banda Allah sa cikin mu suna da fahimta sun ta kaga da in ma kashe mu za gaba sai dai aka ce ba ma san shirin da aka yi ba kenan. Mu musulmi a yawan ba mu san da halin ake ciki ba, sai daga baya mutane ke cewa su ba su ma san haka ba ne. Allah sarki, Allah shi yafe mana kaza da kaza, ai ba sani ba, ai kaza kaza. Sai daga baya suke sanin wannan lamari din. Amma su sun iya sun gamsar da kowa cikin su, kuma kowa ya je yayi. To inna fi zalika la'ibra, cikin wannan akwai abun lura. Musulmi, shugabanninmu na musulmi, musamman malamai, dole su zama updated, su zama kansu a waye, suna bibiya abin da ke gudanuwa a ƙasar nan, kuma su ringa sanin yadda su isar da saƙo mutanen musu waye. Ka san malaman lokacin mu kuma akwai ɗirkaniya da wani ya jiyo magana bai tabbata ba sai jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai ya faɗi magana dan tsare shi kuma zai zuru zuru kuma da kuɗi da idanu, babu tabbaci a cikinta. A mu ringa bibiya a samu update kuma a san da isar da saƙo, kowa ya san yadda ake ciki. Da haka sun ɗauko ƙaryanka kansu da kansu, amma ba an ɗauko ba suka ɗauko faɗan nan. Da haka masu jinginta cewa wai musulmai ne suka ɗauko wannan abun suka sa wai Kiristoci suka ware waje guda ɗaya, ya nuna su ma malaman nan su ma dai har yanzu outdated ne su ma. Dan na ga wani malami yana ta magana cewa ai musulmi su suka ja, gashi nan yanzu ƙasa ta rabu kenan ta nan. Ai ina ganin ba kaman ba a Najeriya ke ba halan malamin nan ko.
Amma Najeriya ke ya kuma sayan tarihin Najeriya, dama Najeriya ba dai amalgamation ba ce, ba kai sunanta ba, amalgamated country is an amalgamation. Nan da nan aka ɗauko aka cakuɗa, alhalin haka suke. Wannan addinin su daban, al'adarsu daban, kaza da kaza, wancan kaza da kaza, aka cakuɗa. Tun kuma a lokacin ake wannan dambarwar siyasa, in baka sani ba ya kai dokta. Wannan dambarwar siyasa ta wariya tun a 1960s ake yin ta, wallahi tun kafin 60s ake wannan dambarwar siyasa. In ba kai karatu ba, ka je bai yiwa kai usul fiqh karanta ko kuma in shari'a, baka san siyasa na shirin kwanaki a huɗu ba nake ga muku, akwai tafai da an rubuta, ku ringa karantawa. Wasu da Hausa ne aka rubuta, wasu kuma da Larabci. Ku san me ƙasar take, ina aka taso, na za a je. Ina fatan fahimta. Ku je ku bincika su Sardauna, su Tafawa Balewa, an ba su sun zauna lafiya ne a lokacin da abin da aka yi? Ababen suka zauna lafiya. Sai fa da Tafawa Balewa ta ce kai sa Lugard da waye, ya ce da Allah abin da muke nema da ku, ku ja gefe kawai, ku zura mana da mutanen Najeriya nan, ku zura mana. Suka ce me za a yi? Ce a jihadin da kakanninmu suka ɗauko ne za mu ƙarasa. Tafawa Balewa sa mene shawun Smith ya ce na ga mutumin na idan sun yi ja, ran maza ya ɓaci. Ku je ku karanta shi littafin tafiya a littafin But All as Friends, ya sunan shi, Auren Zobe sunan littafi ne. Abubakar Imam namu nan zane rubuta shi, Auren Zobe. In suka fito a Lagos lokacin zagin su ake, ana zagin sarkin Kano. Sun ɗauka sarkin Kano shi kawo musulunci, da Sarkin Zazzau da su wane ne da su wane ne. Kuma duwa suka kashe su Tafawa Balewa, su shugaban da aka yi, su Sardauna, waɗanda aka kashe a lokacin, na jin Akintola shi ma kashe shi a lokacin ko su wa suka kashe wai da mutanen su dai wayannan mutanen wata kuɗin hura wuta abin nan. Har yau single evidence za a ce yau musulmi haka kurin suka shi aka je ka da fitina a waje, babu wannan tarihi din. Haka kurin a ce musulmi sun wani plan sun je sun faɗa wasu, ba da wannan tarihi. Duk abin da ake a Najeriya sai dai su defending, a faɗo musulmi su kare kansu. Ina fatan fahimta. To Allah ya sa wannan abin da ya fara zama lesson ga kiristocin Najeriya, su yi ƙoƙari su zauna lafiya. Ni ban san irin wannan fitina suke nema ba. Na taɓa gaya muku akwai wani Pastor Gabriel da ya musulunta nan wajen ƙasar Damawa yake. Pastor Gabriel ya koma Jibrin daga baya. A falon shi a gidan shi muke zaune ke ba wannan labarin. Lokacin mu ce muna yawon musuluntar da maguzawa, muka je aka ce mu je, shi yana da ya san lungu-lungun wajen. Shi da kanshi yake ba mu labari, da kunni nan ke ji wannan labarin, isnadi ne ali. Ya ce malam tun muna wani babban ne da shi a kiristanci, ya ce mana duk kiristancin da ake tun daga Makarfi har samu naka, ya ce da shi da turawan mishan suka yada kiristanci a wajen. Ya ce kaga nan mata kiristoci da mazan sun turawa sun sha kwana a nan wajen da kaza da kaza. Ya ce to tun a lokacin in sun je taron su nasu na kiristoci, sai a ringa cewa a tsokali musulmai, a shirya a faɗa masu. Sai yakan ce masa wannan ƴan uwanmu ne, muna ta lafiya, mu ke zaune su, ba mu ga wani abu bai kama da haka ba. Sai ana ga masa a wai musulmi suna shiri za su faɗo masu ne. Wani irin mutane, wani mutane muke a wannan ƙasar ne, wani irin mutane muke, wani irin daƙiƙan mutane ne. Masallaci na gashi na ka zo ga a kikinsa, kuna turo mutanen ku fastoci da yan bazata suna shiga masallaci da sunan musulunci suna sallah, har ladani ana samun da kirista ne, mutane musulmi ba su sani ba. Ba a kai muku single rahoto cewa an ɗauki ko da alburushi ɗayan aje saboda kowa, amma kullum ku neman fitina, kullum neman fitina. Shi sa na sha kira, ni inda ina da iko wallahi a ce a ƙasa zan soke wannan ƙungiyar ta kan ne, wala soke ta zan yi. Cikin kuwa zai iya tuna wace shekara aka kan registration, wace shekara aka yi mata? A 80s, bayan an yi ta Izalatul Bid'a ya mata sunna ko waya shirya wannan bakin tunkun ya ringa matsawa sai sun yi. Kuma da suka yi madin su ka su zama irin ta Izala ta yada da'awa, evangelism ko su je su kai kiristanci duk inda suke so. Ai ba inda suka taba zaka ce za su wa'azin kirista aka buge su ko aka hantare su.
Su je su yaɗa mu ma su ba mu je mu yaɗa musuluncin mu. Amma mutanen nan ba sa son zama lafiya, ba sa son abin nan. Gashi nan in ma mene atmosphere suka yi mutsa, dokta, ka sani to su dai suka fara, ba musulmi suka yi ba. Cewa kirista kaɗai za su zaɓa, to kai malam dokta ka sani cewa a'a, wannan me suke da shi, wannan mission ɗin nasu ba wai na before election ba ne, a'a, yes, shekaru ne kafin election suke wannan campaign ɗin. Barin tuna maka dokta, an kamanta lokacin da aka yi corona, aka warwaje corona, sun sa kowa cikinsu sai katin zaɓe. Har in za ka shiga coci baka da katin zaɓe, ba za ka shiga coci ba. Kun san da wannan magana? To wannan shine tarihin matsalar tun farko, tun a can suka shirya abun. Ko da Malam Sani Jingire wannan magana da Malam Ibn Usman da duk malaman da suke magana, su Malam Albani Gombe, duk sun yi ne ana kafin zaɓe. Da haka ashe ba su ne suka sa kiristoci suka ware ba, ana gobe zaɓe ne duk muka yi wannan hudubobin, ko ba haka ba ne ba? Amma ka ji mutum kimi yana wasu maganu malam out of sense, ba abin nan gaskiya. Ina fatan fahimta. So da yawa mutum yakan ɗauko ƙoƙar dafa kanshi da kanshi. Da haka duk abin da ka ga zama kana amfani da hankali, tunani a cikin al'amarin za ka yi. Allah samu dace. Na'am.
Malam, wannan bayani da kake sai ka tuna min Malam Albani.
Na'am.
Malam Albani ya keɓe ranar Alhamis na wannan karatun sai Buhari a Tudun Wada, ya ce zai riƙa ba da labari, zai riƙa ba da current news na abubuwan da suke faruwa. Kuma ya yi a aikace, mun fara. Zai zo ya ce yau ƙasa kaza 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 kaza. To ba wani malami yanzu da yake wannan abu, kuma ba kai da kai da
To, matsalar shine kwakwalen mutanenmu da yawa gaskiya sun zama daskararru. I'm sorry, wannan kalmar ba su da amfani daɗin faɗa. Da yawa daga cikin wanda muka sa su ne shugaban, aka waye gari zama shugabanni, kwakwalensu gaba ɗaya ba sa tunanin addinin su ko al'ummar su ko kuma me zai faru. To ba wani tunanin mutane, kowa tunanin shi kujera umara, kujera aikin haji, ɗan shi ya samu aiki a NNPC, ɗan shi a mai promotion ko a bashi aiki a ND a mai information. Duk galiban mutanen abin da suke abin kenan. Sannan kuma ba kowa ka sani, ba kowa ke iya fassara waqa'i at-tarikhiyya ba. Waqa'i at-tarikhiyya, kun san tarihi shine abin da ke dealing da mene? Time. Yanzu abin da aka yi zama tarihi jiya. Zaɓe yanzu aka kaga za ka rubuta tarihi akai yanzu, ka ce ka rubuta littafi tarihin zaɓen 2023 na presidential election, za ka rubuta tarihi. Shine ake cewa abin da ke abin nan. To abubuwan da ke faruwan tarihi ko wasu abu ba kowa ke fassara shi. Malam Bichi, ina ce fassarawa shine ba da abin a aje shi a right waje inda ya kamata aje shi. Yanzu ka ga mutane kawai media ake ji abu abin nan, wani sai ya ɗauko magana da ya ji kawai shi kenan, shi ma zama wata BBC ɗin, sai ya zo ya fara yaɗawa. Idan ya fara yaɗawa ba ya tamhisi ba, bai fassara abun ba, sai ya je shi ma dama an faɗa ne, sai ya ƙara barna dawaki. Ka fahimta? Sai ya ƙara mene? Barno dawaki. Shi ma an faɗa ne dama don a yaƙi mutane da wannan magana, shi ma sai ya ƙara kwaɓawa, sai ya je kama cikin kama yaɗa wannan magana. Da haka shi fassara irin waɗannan abubuwa da fassara current affairs, in muka ce shi za mu yi kullum, ba inda mu je a cikin Sahih Bukhari. Ni kuma so nake sa na sauke Bukhari, na sauke Muslim, na sauke Abu Dawud, Tirmidhi ne sa Ibn Majah, insha Allah. In ya so kuma sai in kwanta in tafi. Yawwa, ina da burin haka ne a rayuwa. Amma in dai wannan abin da yake faruwa ne a ƙasa ko ba a ƙasashen waje, kullum za ka tattaunawa, to sai ka hana mutanen ka fahimta addini ba, sai abubuwan da ke rayuwa na rayuwa. Sai dai kawai time to time something that very important irin wannan, sai ka ɗan jefa mutane ka ce ga yadda abin ya kamata, gashi inda ya bullo. Ina fatan kun mace wannan abin. Allah da sa mu dace. Bayanai kam zo mu za a ci gaba, musamman sai an gama wannan zaɓen tukuna. Akwai sauran kayaniya a zaɓen nan da za a yi. Akwai some states da ake da su waɗanda suna buƙatar mu kai wa juna tallafi a cikin yawwa, a kai juna tallafi.
Dan ka san Annabi ya ce, ko da ke hadisi sun ce ya zama hasan, wasu bace hasan, Annabi ya cewa mu bashi ma magana shi cewa anzilun nasa manazilahum, a ba kowane mutum position ɗin shi. In ka ba mutum position ɗin da bai dace da shi ba, bata shi kai. Don da aka ba shi position ɗin bai dace da shi ba, ka ɓata shi, ka ɓata kuma kujera, ka ɓata kuma al'amura da yawa. Malamai masu hikima suna buga misali cewa yanzu shuka ba tana son ruwa ba? To aje ta ci ruwan gaba ɗaya ka gani, tana yi? Mutuwa take, ko ba ɗaya ko ba haka ba ne ba? Yanzu ai kowane mutum yana so ci abinci ya ƙoshi ko? To a sa maka abincin da ya fi ƙarfinka. Yanzu yaro ka yana son kyauta, ₦10, ₦20, sai ta tsalle yana fifilo da ita, ko ba haka ba? To ba shi dala 10,000 ka gani. Duk wani lokacin kyautatawa idan ta wuce iyaka sai ta zama munanawa. Kyautatawa in ta wuce iyaka, ta wuce wurin da ya kamata ita, sai ta zama mene? Munanawa. So mutanen sun cancanci su san matsayinsu tukuna a Najeriya. Sun san ya kamata san matsayinsu a cikin Najeriya tukuna, cewa su minority ne. Kuma kullum duk da muke cikin minority, duk inda musulmi suke da minority a wajen, kai a Najeriya ma ba inda muke da minority fa kaf a Najeriya, in dai a northern state ne misali, sai dai wajajen abin nan, wajajen ƙasashen Ibo ɗin nan, amma ko a yankin Yarbawa musulmi ke da majority. Allah mai wuce state biyu ko uku ba wanda suke da majority. Ya kai ma uku kuwa? Waye zai ga mana state nawa suke da majority? Ekiti ne kawai ko? Bai su ce biyu ko uku ba. To ko da Niger Delta, da a ce musulmai wasu ƙwararru ne da gaske, wallahi in aka ba mu shekara 50 a Niger Delta kuma muka zuba kuɗi, masu kuɗin mu suka zama masu kyauta ba marowata ba, ka ga yadda za mu yi wa wasu su a wajen nan. Na sha ga muku wallahi din da ka aje naira miliyan 100 ka danna Niger Delta da ita, waɗanda za ka zo ka sa su a musulunci Allah kaɗai san iyaka. Just 100 million kawai. Kuma ga mutum muna da masu trillions a abin da ya shalle su. Don da kawai magana ma sai ka zo ka cuce shi ne kawai. Duk wanda kawai magana cewa zo ga addini kai, zo ga hanyar aljanna ka samu, sai kana za ka cuce shi ne. To zan gaya masu irin abin da Malam Abubakar Gumi ya gaya Sardauna. Kuna ji masu kuɗi da masu mulki, kuna ta yi don ku samu girma, ku samu izza, ku samu daraja, a ce kai ne wane, kana mutuwa an gama da labarinka. ‘Ya'yan da ka wahala ka tara kuɗi ba dole su amfana da kuɗin ba. Ba mamaki su zama masu sanadiyar kashe kansu, ba mamaki kuma su ja maka azaba a kabari. Amma wata ran Sardauna yana zaune a ɗaki cikin damuwa, Malam Abubakar Gumi zo ya same shi, sai ga Sardauna cikin ɓacin rai. To in ka san Sardauna, ni ban zauna shi ba, amma na karanta tafiya game da shi, mutum ne mai barkwanci. Kun san barkwanci ko? Eh, bici baka san barkwanci ba. Me barkwanci? A joking. Mutum mai mockery, joking dai haka. Eh, mai a barkwanci muke cewa, ba fara'a ba. Fara'a daban, barkwanci daban. Ba Hausa. Allah ji kanku. Mutum ne wanda ana magana zai ringa dan abubuwa, zai ringa dan saka dariya da abubuwa haka abin nan, kamar da Abubakar Imam yake shi ma namu nan cikin Zaria. In kana karatun littafin Abubakar Imam zaka ga akwai barkwanci da dariya, wasa da dariya a cikin shi haka. To Abubakar Gumi zo tadda Sardauna ya cikin ciki ciki da abin nan, ke yalla bai a ana, ya ce wallahi mallam abun duniya ya ishe shi. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi malam kuɗi nake sha, duk kuɗin da na kashe wajen jama'a suke tafiya, kashe wa mutane kuɗi nake, abu yi nake yi nake, amma kullum baƙin jini nake ƙara cin zagi. Yanzu kai ne kake jin Sardauna an faɗa wani waliyi ko? Amma a lokacin da yake raye zagin shi ake. Ka san sanda aka kashe Sardauna akwai daga cikin sufaha'u a cikinmu sai suka bi ruwa ƙasa suka sha? Ka san wannan tarihi? Sufaha'u wawaye cikinmu 'yan arewa akwai wanda sai da suka zuba ruwa ƙasa suka sha, wai an kashe Sardauna. Masu hankalin ku suka ce wa yau za ku biya, za ku yi kukan wannan abin da ya faru.
Suna ganin ba haka ba ne. Ya ce, wallahi malam, kaji abin da ke damuna. Sai Malam Gumi ya ce, to abin da ce da kai, da za ka raba wannan kuɗin da kake kashewa akan siyasa. Kun san Sardauna ɗan siyasa ne ko? Yawwa. Ya ce da za ka kashe kuɗin ka raba gida 10, kashi 9 kashe a siyasa, kashi 1 ka yi aika ka rayar da aikin kakanninka. Kun san Sardauna jika ne a wajen Shehu Ɗan Fodiyo. Ce to ka rayar da aikin kakanninka da kashi 1 kawai gyal. Ya ce Allah zai bar ambatanka gaba ɗaya. Ya ce mallam, ban gane ba. Ya ce i abin da kake nufi a so maka ce ba haka ba, da'awa babanka kakanninka suka yi, yaɗa addini da karantar da shi suka yi, to ka zo a karantar da addini a yaɗa shi da wannan 10% ɗin naka, Allah zai bar ambatanka kuma za ka fita cikin wannan damuwar. Sai Sardauna ya shiru bai ce komai ba. Haka suka tashi suka rabu. Kuna jin wani abu? Da suka rabu a haka ɗin, sai washe gari ko kwance bayan kwana 2, sai Sardauna kira Malam Abubakar Gumi ya ce, mallam, da Allah in akwai uzuri ina biɗaka. Malam ya ce to shikenan. Ya zo ya same shi, sai ce to ai mallam, na yi tunani akan magana da ka gaya mu ɗin nan. Ya ce sai gane matsalar musulmi da musulunci ba ma ta Najeriya ba ce kaɗai. Yanzu ta Najeriya yanzu Sardauna har ya tunani, shi sa muka ce mu samu shugabannin masu rayayyen ƙwaƙwalwa da rayayyen tunani, masu mene creativity, masu irin kirkira da tunanin ya za a yi, ba masu kashewa ba. Ina fatan fahimta. Don haka ya ce na yi tunanin cewa matsalar mu ta musulmi ba ta Najeriya ba ce kawai, an tsaya ba a aikin yaɗa musulunci ne a duniya gaba ɗaya. Ya ce to malam, ni ne tunanin cewa mu fara mu zama wani kamfen za mu yi na farfaɗo da addinin musulunci a duniya gaba ɗaya. To kaga Sardauna ashe ƙwaƙwalwar shi mai rai ce irin ta malamai ce. Sai ce to ai ku haka yayi, amma ya za a yi wani abin? Sai ce a ba ka ba ruwanka, mu je duk inda za a ɗau jirgi a je ni da ni, kai adda karatu, ni adda kuɗi. Ina fata an fahimta. Yawwa, da haka sai suka fara, inda suka fara da kamfen ɗin ƙoƙarin farfaɗo da musulunci a Nijar suka fara. Suka diran lokacin Diori Hamani, in ba na manta ba, suka same shi, ai kaji kaji ga abin da muke so, ya kamata a yaɗa addini, ai kaza ai kaza. Suka gama kamfen, suka je Senegal, suka je ina, suka yaɗa Afirka, suka dira Asia. Ina fatan fahimta, Misira ne, ina ne, Saudiya, ina ne, ina ne, har suka kai Falastinu. Falastinu ne Yasser Arafat ya masa saurin kai akai lokaci, ya ce ai shi ba zai iya wani yada addini sosai ba, saboda shi members ɗin shi akwai kiristoci, akwai musulmi, shi zai equality. Suka ce haka ne, ce to ko a lokacin har Sardauna mai tayi cewa waɗannan Yahudan da kamako azaba, in kun yadda mu ɗauko sojoji mu to mu taya ku a yi jihadi mu yaƙe su. Sardauna fa ce mu ɗauko sojojinmu daga Najeriya a mai da matsalar jihadi ba wai matsalar ƙasa ba, sai mu kawo muku sojoji mu yaƙan muku su. Kuna jin wannan abun? Sai ya sa a shi mix ne, ba zai wannan abu ba. Wallahi Sardauna musu mummuna addu'a, ce to ba ku gushewa ko cikin wulaƙanci. Shi ne hanzu suke amsa. A cikin tarihin da nake bi na Sardauna akwai kusan wurare guda uku da Sardauna masu addu'a duka ta bi su, har yanzu kuma suna shan wahalar wannan matsalar. Wasu ba san wannan tarihi na Sardauna ba. Ina fatan fahimta. Ba zan faɗi wasu wurare ba dan kasu ce to yau an taɓa mu ko ba haka ba, amma akwai wurare guda uku wallahi da yi masu irin wannan mummunan addu'a din. Kuma duk irin wannan izgilancin suke yi. Wasu garin ya je masu wa'azi ne da shi da Sardauna da shi da Abubakar Gumi, sai yau mazajen duk sai suka gudu, sai suka bar mata a gari. Ya ce haka na kun kai ko to mata ka ci shekun Allah yadda. Har yanzu matan suke ci da su. Allah ne samu dace. Lokaci ya ƙure ko malam? To Allah ne samu dace. Yau karatun ya tsaya tarihi. Allah ji kan maza. To ka kuma ta abin da ja wannan magana fa, Fir'auna da ya tara sahara saboda mene? Ya ƙura Annabi Musa, ya wawantar da mutane, sai abin ya buɗe, zama buɗe ga Annabi Musa da da'awa Annabi Musa. Ina fatan fahimta. Ashe Fir'auna ya tsokalo kan shi ne bai sani ba. To za mu ja burki a nan sai Allah kai mu gobe.
A wurin faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa mattina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.